TV. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa don samun
Assalamu alaikum jama'a. A yau dai mun kawo muku wani takaitaccen labari wanda ya danganci wannan fim ɗin mai suna Bugun Zuciya. Ina masoyan kallon wannan fim ɗin, shahararren wannan fim ɗin mai suna Bugun Zuciya. Har yau muna nan muna tattara muku labarurruka iri-iri wanda ya gabata ku ji su da ya danganci ku ji su. Na san ku masoya ne kuma ku masu saurare ne, kuna sauraron mu ku ji me zai faru a cikin wannan fim ɗin mai suna Bugun Zuciyar Masoya. Idan ba za ku damu ba, ku biyo mu a hankali a cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka ta cikin Etafanan TV. Insha Allah mun kawo muku labari mai ingantarwa, mai nagartarwa, mai nishaɗantarwa wanda zai matuƙar burge kuma zai ba ku nishaɗi a cikin wannan fim ɗin mai suna Bugun Zuciyar Masoya. Kuma har yau na zo muku da takaitaccen labari wanda maganar za ku ji daɗinta kuma za ku ji marmarinta kuma za ku ji sa'idan ku ji me yake so ya faru a cikin wannan fim ɗin mai suna Bugun Zuciyar Masoya. To ina masoya, ya kamata ku biyo mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka ta Etafanan TV. Insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba, idan dai kuna sauraron mu, ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo namu mai albarka. Za mu nuna muku duk abin da muke so mu nuna muku, kuma za mu gabatar muku da abin da muke so mu gabatar muku, kuma abin zai matuƙar burge, kuma abin zai matuƙar ba ku nishaɗi, kuma za ku ji daɗi a ranku. Ni marubucin labarin ne kuma ni makarancin labarin ne, na karanci labarin ne kuma na rubuci labarin ne a cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka ta Etafanan TV insha Allah. To idan dai kuna cigaba da bibiya ta, kuna bibiya ta a kowane lokaci a cikin duk ƙarfe 8 na dare na ranar Juma'a 13 ga watan Mai, insha Allah za mu ci gaba da kawo muku shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a kowane lokaci. Idan dai kun ji daɗin wannan ɗaukan, ya kamata ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a kowane lokaci na cikin ƙarfe 8 na daren yau insha Allah. Mu magoya ne, mu makiyaya ne, kuma mu masu sauraron ku ne, kuma mu masu duba ku ne a kowane lokaci. Idan dai mun bayar mun ɗora a wannan fim ɗin mai albarka, wannan fim ɗin mai suna Bugun Zuciyar Masoya, na san kuna marmarin muradin cewa ku ga cewa me yake so ya faru ko me yake so ya kasance a cikin wannan fim ɗin mai suna Bugun Zuciyar Masoya. Kuma in ba za ku damu ba, ku ci gaba da bibiya ta a cikin wannan channel ɗin mai albarka ta cikin Etafanan TV. Na zo muku da shirye-shirye iri-iri daban-daban, mai nishaɗantarwa, mai naƙatarwa, mai maɓaɓatarwa, wanda za ku daɗe kuna marmarin ku ga me yake so ya faru ko kuma me ake so a gaya muku kuma me kuke so ku ji a cikin wannan channel ɗin taku mai albarka. Idan dai ba za ku damu ba, ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan channel ɗin mai albarka ta Etafanan TV.
Ba tare da ɓata lokaci ba, idan dai kuna bibiyan mu a cikin channel ɗinmu mai albarka na wannan Entertainment TV, to a yanzu bara mu shiga shashinmu na tallace-tallace. Za mu sako muku ku ji irin talle-tallen da muka samu ko kuma muke ɗauka wanda aka kawo mana, kuma ya kamata kuma ku saurara ku ji, ko za ku ga wasu kaya da za ku iya siyan su ko kuma za su burge ku a wannan tallan da za mu sako muku. Ya kamata ku biyo mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka, za ku ci gaba da bibiyar mu a duk lokacin da ya zamana mun ɗora labarai ko kuma in ce mun ɗora shirye-shirye namu mai albarka, wanda shirin namu da yake matuƙar burge kuma yake ba ku nishaɗi a cikin rayuwarku. Mun gode masoyanmu. To ku biyo mu a cikin wannan channel ɗin tamu. Kafin sannan za mu kawo muku wasu 'yan takaitaccen labarurruka wanda mutane ne suka yi comment kuma suka yi liking, suke ta magana akan wannan fim ɗin mai suna Bugun Zuciyar Masoya. Mun gode, mun gode sosai da sosai. Da za ku ji abin da suka Ahmad Lawan ya ce wai shi dai wannan fim ɗin Bugun Zuciyar Masoya ya rasa gane lissafin wai yaya bugun zuciyar masoya yake iya kama a kowane zuciyar wannan. To kamar yadda Isa Ali Isa shi ma abin da ya faɗa kenan. To shi kuma ga wannan ya yi sallama, ya yi ce mun gode wannan fim ɗin mai albarka. To ga wannan shi kuma ya ce gaskiya Allah ya sa dai yau dai a samu a saka mana wannan fim ɗin na bugun. To ga wannan ma yana magana da cewa wai fim ɗin nan yana matuƙar ba shi nishaɗi a kowane lokaci, idan ya tashi bacci shi yake samu ya kalla a cikin dare mai albarka. To ku ci gaba dai da bibiyan mu. Iya wanda muka samu muka karanta muku kenan, mutum shida da suka yi mana comment, suka yi mana like, suka yi mana magana akan cewa ga abin da suke so ya faru a cikin wannan fim ɗin. To idan dai kuna bibiyan mu a hankali kuma kuna ba mu.